Rashin kishin kai. Sunan babinmu na yau, horarwa, gogarwa. Domin ku fahimci wannan maudu'i, zan ba ku wani labari akan wani matashi wanda babansa mai kuɗi ne, mai ilimi, ga gogewa a rayuwa, ga hikima. Amma sai dai shi ɗan gani yake hakan bai amfane shi da komi ba, domin kullum yana ƙorafi akan cewar mahaifin nasa baya sakan masa komi, kullum sai barinsa yake yana fama da rayuwa.
Wai kai abokina, ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Anya akwai 'yan uwan babana ba wani kulumbutu suka je suka tsakaina da shi ba?
A haba, me yasa ka ce haka?
To ai kai gani ne yanzu mahaifina ne, amma ya zama inuwa giginya, na nesa kashe daɗinta. Mutum ne ga kuɗin ya tara, ga kuma buƙatuna wanda ya kamata a ce ni na tambaye shi ya man, amma ba zai iya ba, sai dai wasu daga nesa su zo wajen shi, kuma duk abin da suke buƙata za ka yi musu, ya yi musu cikin daɗin rai da annashuwa.
To ba wata rashin jituwa tsakaninku ne?
No, wallahi ba wata rashin jituwa. Ina tabbatar maka da cewa yakan ma kira ni mazanna ma ɗan yi hirar abin da ya shafi hidimar rayuwar duniya. Kawai dai abin da ban gane mawa shine, a matsayina na yaro wanda ya girma, ya ɗan jawo ni cikin wata hidima ce wadda zan ɗan samu in ɗan jike ne ma. Akwai abubuwan da ya kamata a ce yan wa'anda ba iyayensu ba su kai ma kuɗin babana ba suna yin su, kuma suna yin abin da ya kamata, amma ni ya ɗauko ni ne ya sanya ni nema 'yan motocin nan dai ko 'yan mashin da ya kamata 'yan sababbi, ni bai min. Kaga abin da bai kamata a ce duk inda mai magana sai ka ji ya ce in tashi in yi fafatuka. To kuma shi ba kanshi mahaifin nan nashi babu shi ne, kuma ya rasa ya bashi a cikin wannan hali, dole ta kasance mai tashi ya fafatuka. To wai ni tun da ya riga ya tara, me zai hana ni ya sakan man in yi facaka da dukiyar nan? Ko ya ga gani?
To abokina dai ta ba ta yi. A ni shawara ta a gare ka shine ya kamata, ai daman ka ce mun kuna zama ko? To alhamdulillah. So ka je ka same ku zauna, sai a ji daga ina matsalan take. Amma mita ba za ta yi ba. Ka zauna kai ta mita haka ba za ta yi ba. Ko ya ka gani?
To ai kai abokina ne, ba zan kita ka ba. Zan je insha Allah in yi bakin ƙoƙari in ga wannan karan ko za a dace. Zan mai bayani wanda ya kamata na fahimta. Na san insha Allah tunda mun saba zama, wannan karan ma zai fahimci ni insha Allah.
Shine kawai.
Saboda haka wannan matashi suna zaune da mahaifinsa suna hira kamar yadda suka saba, sai ya ɗauko masa batun wannan al'amari da ya dame shi. Mahaifin ya gama sauraronsa, bayan ya gama sai mahaifin ya ce masa:
Wato yaro, na ji daɗi matuƙa da ka tunkare ni da matsalar da kake da ita da ni. Sai dai zan baka amsar wannan tambaya taka ta hanyar baka labarin abin da ya taɓa faruwa da ni a lokacin ina matashi kamar ka. Wata rana na shiga cikin lambuna inda nake shaƙatawa, sai na ci karo da wani kuttu na malam buɗe littafi, wanda wannan kuttu shine wake matsayin mahaifa ta wannan ƙwaro. A duk lokacin da zai yi rayuwa, zai fito rayuwar shi ta duniya, wannan kuttu yana buɗewa, sai wannan ƙwaro ya fito cikin shi ya ci gaba da rayuwa. An yi sa'a kuwa ranar da na ga wannan ƙwaro, ranar ne yake fita daga cikin wannan kuttu. Na kai tsawon awa 1.5 ina kallon shi yana fafutuka da gwagwarmaya da rayuwar shi, ganin cewa ya fita daga cikin wannan kuttu. Amma sai ya kasa, dalilin jikin shi ya yi girma da kutun. Ganin halin da yake ciki na tausaya mai, sai na je na samu almakashi na tai na buɗe na ƙara girman ƙofar wannan kutu. Hakan yasa ya samu damar da ya fito. Sai kuma bayan ya fito sai na lura da jikin shi ya yi girma sosai, fuka-fukin shi kuma sun yi 'yan ƙanana, ta hanyar da ba zai iya tashi ya yi rayuwa kamar yadda sauran ƙwari 'yan uwan shi suke yi ba. A nawa shirman na yi tunanin cewa bayan wani ɗan lokaci jikin shi zai koma daidai, fuka-fukin shi za su dawo normal, ya rinka tashi kamar yadda sauran ƙwari 'yan uwan shi suke yi. Amma na ɗauki tsawon watanni ina bibiyar wannan ƙwaro, bai samu damar da zai yi amfani da fuka-fukan shi ya tashi ba saboda girman jikin nashi har iya tsawon rayuwar da ya yi ta duniya. Bayan na yi bincike na gane cewa wannan kuttu na wannan jajircewa da yake fito daga cikin shi, wannan ƙoƙarin da yake yi da jajircewar da yake nuna ita ce take matsar da ruwan jikin shi, ta yadda sanda zai fito daga cikin kuttun gaba ɗaya jikin shi ya rairaye ya zama daidai, kuma fuka-fukin shi suna da girman da za su iya ɗaukar jikin shi ya tashi sama. Zai ta yin ƙoƙari ne ganin ya fito, ya gajiya ya ƙoƙarta, ya gajiya ya ƙoƙarta, har a kai matsayin da jikin shi zai rairaye ya fito lafiya lau. Ni a iya nawa tunanin taimakon shi ne, ban san cewa wannan abin zai iya dagula rayuwar shi ba har lokacin da zai mutu. Kaga da a ce na ƙyale shi a wannan lokacin, Ya ci gaba da gwagwarmaya da rayuwar shi, ya ci gaba da jajircewar da na iske yana yi, da bayan ya fito daga cikin wannan kutu zai yi rayuwa kamar yadda sauran malam buɗe littafi suke yi. Ban san cewa ba taimaka mai ne ba sai da na fahimci abin da ke faruwa. Kaga da a ce na ƙyale shi, ya yi iya ƙoƙarin shi, ya jajirce yadda ya kamata, ya fito daga cikin wannan kutu, tabbas da ya yi rayuwa ingantacciya ta jin daɗi kamar yadda sauran malam buɗe littafi suke yi. Amma ƙarshe hakan ya dakusar da rayuwar shi, ya yi wata gajeriyar rayuwa kuma ba ta jin daɗi ba. A darasin da nake so ka ɗauka a wannan labari nawa shine, wannan dalili ya sa ka ga ba na sakan maka dukiyata kana abin da ka ga dama da ita. Ina so ka koyi jajircewa a rayuwa, ka koyi shiga gwagwarmaya, domin idan ka samu abin da za ka samu a duniya ya kasance ka san darajar shi da muhimmancin shi. Hakan ne kaɗai zai sa ka ga muhimmancin rayuwar taka da kuma duk abin da ka mallaka a rayuwarka. Babu wani abu da za ka samu a ce ka same shi ta hanyar wani kana kwance ka ga darajar shi da mutuncin shi da kimar shi. Sakan maka dukiya ta ka ji daɗin ta ba shi ba ne yake nuni da cewa za ka ji daɗin rayuwarka ba. A'a, jajircewar da za ka yi a rayuwarka ka nemi dukiyarka ta kanka shi kaɗai ne zai iya sa ka samu ingancin rayuwarka. Ka yi haƙuri ɗana, ba wai ina hana ka jin daɗin dukiyata ba ne don ba na son ka. A'a, sai dai ina so ka koyi jajircewa da fafutuka sannan kuma da gwagwarmaya ta rayuwa. Hakan ne kaɗai zai sa duk abin da ka samu na rayuwarka ya kasance ka ɗauke shi da mahimmanci da kuma daraja. Hakan kuma zai iya sa ka kimanta rayuwar taka. Ina fatan ka fahimci ni ɗana.
Yau kan ba sai na yi sharhi ba. Ƙarshen wannan babi na sashen.